Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Lokaci yayi na kawo muku wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. Wannan shiri DZ Hausa TV su suka ɗauki nauyinsa. Yau ma wannan satin Allah ya kawo game da jarumi, kun san shi, kun san waye shi, amma aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Yanzu zai faɗi sunansa, zai gabatar da kansa, ku ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Abdulhamid Ado Dirimiya, wanda ake cewa ɗan Bayero a gari. Sannan ni ɗan unguwar Dirimiya ne ta cikin garin birnin Kano, bayan gidan sarki, kusa da Bauchi.
To yanzu da farko, jarumin da yanzu muke a tare da shi, muna son ka ɗan taƙaice mana tarihin rayuwarka gaba ɗaya A to Z.
Abin ne ya yi da ɗan yawa, idan aka ce za a yi to sai dai a takaicen kamar yadda ka faɗa. To ni dai an haife ni a unguwar Durumin Iya kamar yadda na faɗa a baya. A nan lokon Maraɓa na yi primary ɗita a Kurmawa ta nan jikin Prison. Sannan daga nan na tafi SAS, makarantar koyon harshen Larabci kenan, na yi shekara 3. Daga nan kuma na tafi technical, na je can na yi shekara 3 a inda na koyi aikin rediyo da talabijin wanda ake gyara, amma ba wai presenting ba, aikin rediyo ne, abin nufi sarrafa kayan wuta da kuma ita kanta wutar, electrical and electronics kenan. Daga nan kuma sai Allah ya sa aka shiga harka, aka faɗa muka fara aiki, sai na tafi kuma na je na karanci shi aikin jarida. Daga aikin jarida na faɗa gidan TV, ana ta abubuwa kuma har aka zo aka kawo yanzu ga mu a kan wannan mataki na aiki a gidan TV na Arewa 24.
To yanzu jaruminmu, a industry kake, kuma duniya ta san ka, kuma ta san waye kai. Ko da a ce baka faɗi sunanka ba, ana kalla za a ce wannan ai wane ne. To yanzu a masana'antar Kannywood, wani abubuwa ka ɗauka kake yi da karan kanka bacin acting da kake yi?
Ni yanzu ba zan ce, ko da yake haka ne ana ciki za a ce, amma a ɓangaren Kannywood ni dai kam har yanzu idan ya cire fim ɗaya wanda na je na ɗan yi wani abu na set design, ba wani abu da ne. Amma ni aiki na ko da Arewa 24 ma a yanzu abin da nake yi kenan set design, sannan kuma da props manager, shi kaɗai nake yi a shirin nan na Daɗin Kowa.
To yanzu
nake kenan, shine aiki na, shine sana'a.
To yanzu jarumi, kana so ka ce dai misali a harkar industry fim ɗaya kai kenan tallin tal?
Eh to, a harkar Kannywood dai maganar gaskiya idan ka cire wannan sai dai kuma ka da commentary da su jingles, dan gaskiya a nan muka fi kauri. Amma wai fim gaskiya har yanzu ban samu na yi attending na je na yi musu ba, in ka cire wannan na ƙarni. Shi ma dalili saboda producer tare muke aiki, abokina ne, kuma sannan duk wasu abubuwa mun zauna an yi shawarwari duk da ni aka zartar. Dalilin da yasa na yi participating kenan a ciki, amma ban da haka da bai zama lalle ma a san ni ba.
To yanzu a cikin fim ɗin da kai kace a sunansa?
Ko a cikin fim ɗin?
Eh. Wanne role ka taka a cikin wannan fim ɗin?
Ni ban yi role ba. Kuma fito ba, na gaya ma mu ma'aikatan bayan fage ne. Har yanzu a cikin shirin Daɗin Kowa na Arewa 24 ni ba actor ba ne. Ni ma'aikaci ne na bayan fage, wato crew. Mu ba ganin mu ake ba. Aiki da ana gani na a cikin shiri na Daɗin Kowa, aikin kawai ya zo a haka ne, marubutan suka sa daga extra, shikenan abin ya faɗa har aka yi casting ɗina ake gani na a matsayin jarumi, amma ba jarumi ba ne ni, ma'aikaci ne, crew ne ni, ka gane, set designer ne kuma props ne, abin da nake yi kenan.
To kana so yanzu dai ka ce a lokacin da kai wannan extra ɗin, ƙwazon ka aka gani da ƙoƙarin ka da ka cancanta a ƙara buɗa ka, sannan aka ƙara buɗa ka, yanzu duniya gaba ɗaya ta san ka kenan?
To ni dai ban san ce hakan ba. Ban san hakan ba kuma, amma ba mamaki su hakan suka gani suka ce hakan.
To shigar ka industry, ka san wasu idan sun shiga suna samun matsatsalu da 'yan unguwa da 'yan gida. Da zarar an ce yau ga wani ya shiga harkar fim, To sai tsana, sai tsangwama da zagi da cin mutunci ya dinga biyo baya, wasu har da 'yan gidansu, wasu kuma har da 'yan waje. To kai wanne ƙalubale ka fuskanta lokacin da ka shiga harkar fim?
Ai, ni dai gaskiyar magana, alhamdulillah, irin wannan ƙalubalen ban fuskance shi ba. Ban samu ba, sai dai hana rantsuwa wani guri da aka taɓa gaya min wata magana ƙwaya ɗaya wacce ban ji daɗin ta ba a tattare da 'yan Kannywood. To kuma idan ka san a harka, in dai kana tare da su, ko da ba aiki muke ba, muƙaddara ma hakan, amma muna yin aikin tare. Aka tsangwame su ko aka faɗi wata mummunar magana a tattare da su, ka san dole za ka ji babu daɗi.
Gaskiya ne.
Wannan lokacin ne da aka faɗi irin wannan maganganun, na ji ban ji daɗi ba sosai, abin ya ƙona min rai. Na ji haushin ma wanda suke maganar, ƙarshe tashi ne na bar gurin, saboda irin aibu da mummunan zato da ake yi da kuma abubuwa ba tare da sun ga wani abu ba a tattare da mu. Mu dai mun riga mun san kanmu, alhamdulillahi, mun san lafiya, kuma mun san sabgar mu a tsarkake take, mun san kuma duk abin da muke yi ko a ina ne muna yin sa tsakani da Allah. Don haka ni bana tunanin wani abu, kuma ni har yanzu ban fuskanci wani tsangwama da takura wai ta a ce wai yau gani na yi tsinci kaina a ciki ana korata ko ana nuna rashin kyauta. Ni ban fuskanci wani abu a cikin haka ba, gaskiya ban fuskanci wannan ƙalubalen ba.
To jaruminmu, to ka san mutanen gari kowa da yanda yake ɗaukar harkar fim. To misali yanzu su 'yan fim kallon 'yan iska ake musu, marasa tarbiyya, marasa mutunci. To ya kake ganin wannan abun? Gaskiya al'amarin gaskiya ne ko a'a shaci faɗi ne kawai na mutanen gari da suke yi wanda ba su fuskanci harkar ba?
Wato ka san abin da yake faruwa ne, waɗansu ne suke wa abun wata mummunar fahimta, wani da na wani ba iri ɗaya ba ne. Amma ni ba zan ce yes hakan ana yi ba, saboda ni ban gani ba kuma ba a yi da ni ba. Kuma don haka ni ba zan ce yes hakan take ba. In ma akwai, to a ɓoye ko kuma a can ake yi personal wanda ba na nan ban sani ba. Kuma ka san dama duk inda aka haɗu dole in dai kun kai ku 100 dole a samu bara gurbi. To ba mamaki irin wa'annan ne suke jawowa sai a yi mana kuɗin goro gabaki ɗaya a ce da hakan take. Amma ina ga mai kiran jama'a da su ringa kiyayewa da irin wa'annan mummunan zaton in har ba gani suka ba akan suna faɗan waɗannan abubuwa.
Shi ne Hausawa suka ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru.
Ko kai shiru, Alhamdulillah, falyakul khairan aw yasmut. Haka yake.
Ka san 'yan fim duk inda suke aka ce suna da masoya, suna da maƙiya.
Na'am.
Wani saƙo za ka tura wa masoyanku Nijar, kamar Chad, Saudiyya, duk duniya ma baki ɗaya?
Ai ni jama'a ta, Allah na tuba, alhamdulillah, ai saƙon gaisuwa ta da yawa wacce ba za ta lissafu ba, saboda suna nan da yawa, ni na sani sun sani, ina tare da su suna tare da ni. Dan duk wanda yake bibiya ta na san da shi, ba ma wanda yake bibiya ta ba, masu kiran waya, masu turo saƙon WhatsApp, Facebook da waye, Instagram, duk muna ganin saƙon su, muna miƙa saƙon godiyar mu da murna. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Na gode, Allah ya saka.
Gashi lokacin sallah ya kamata a ce mun barka a nan, ƙarshen hiranmu ta zo kenan ko?
Masha Allah, za mu je mu sallah.
To yanzu sai ƙara gaya masu kallon ka sunanka.
Sunana Abdulhamid Ado Durumin Iya Dan Bayero.
To mun gode, da fatan nan gaban mun ƙara kiran ka zaka amsa wannan kira ka zo wannan interview tamu da tashar DZ Hausa TV ta ɗauka.
Masha Allah, kar ku damu.
To mun gode, Allah ya mai mana da baƙon mu gida lafiya.
Amin amin, na gode.
Wallahi yanzu ba zai je wannan haukan ba.
Barista.
Wallahi yanzu bai isa wannan abin da yake.
Ya gida barista. Boy boy. Sannu boy boy.
Yanzu baka isa kai wannan abun ba.
Dan na hana ka cin ba. Za ka yi closing ne?
Ka cancanta a ƙara buɗa ka, sannan a ƙara buɗa ka, yanzu duniya gaba ɗaya ta san ka kenan.
To, ni dai ban san ce hakan ba. Ban san hakan ba kuma.
Eh.
Amma ba mamaki su hakan suka gani suka ce hakan.
To shigar ka industry, ka san wasu idan sun shiga suna samun matsatsalu da 'yan unguwa da 'yan gida. Da zarar an ce yau ga wani ya shiga harkar fim, to sai tsana, sai tsangwama da zagi da cin mutunci ya dinga biyo baya, wasu har da 'yan gidansu, wasu kuma har da 'yan waje.
Na'am.
To kai wanne ƙalubale ka fuskanta lokacin da ka shiga harkar fim?
Gaskiya. Ai, ni dai gaskiyar magana, alhamdulillah, irin wannan ƙalubalen ban fuskance shi ba. Ban samu ba, sai dai hana rantsuwa wani guri da aka taɓa gaya min wata magana ƙwaya ɗaya wacce ban ji daɗin ta ba a tattare da 'yan Kannywood. To kuma idan ka san a harka, in dai kana tare da su, ko da ba aiki muke ba, muƙaddara ma hakan, amma muna yin aikin tare. Aka tsangwame su ko aka faɗi wata mummunar magana a tattare da su, ka san dole za ka ji babu daɗi. To wannan lokacin ne da aka faɗi irin wannan maganganun, na ji ban ji daɗi ba sosai, abin ya ƙona min rai.
Gaskiya ne.
Na ji haushin ma wanda suke maganar, ƙarshe tashi.
Kallon mu maza da mata, Sunana Muhammadu Murtala, wanda aka sani da Ɗantani Mai Shayi na cikin shirin Daɗin Kowa, mai gidan Sallau da Ɗan Bayero. Masoya, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka mai kawo mana daɗaɗɗen hira da manyan jarumai, wato DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labarin irin nishaɗantarwar da suke da wa'azantarwa. Wannan tasha ta ku ce, ta mu ce gabaki ɗaya. Na gode.
La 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 la, masoyi kai ne madubi.
Eh, masoyiya, ke na fi so cikin zuci, ki bani so na yarda. In rabuwa da ke ni kusan ba zan yi ba.
Masoyina, kai na fi so cikin zuci, ka bani so na karɓa. Da ni da kai a yau rabuwa ba za mu yi ba.
Ke kalamai na soyayya a gare ki yau zan fi so. Ki taho gona da sauri na ƙara so. Masauki a cikin zuciyar ki nake so. Ki amince da ni, kar da ki ce ba ki so. Soyayya ta ngurge ta, manufata da ke kalami mai sanyi.
Tun da na yi arba da kai, nan take zuciya ta kakkamu da kai. Tunani kullum a yau ya koma ga kai, bani ganin kowa a ra'ayi ban da kai. Sai da kai, sai da kai, zan zauna da kai mutunci ne. Masoyina, kai na fi so cikin zuci, ka bani so na karɓa. Da ni da kai a yau rabuwa ba za yi ba.
Na ji daɗi na so kalami kin yi min, na so miki raga mata ki riƙe min, dukkanin harin magauta ki tare min, kar ki bari abubuwa su rikice min. Alfahari na, sanyin raina, ke ɗai ce a zuciya bana shayi.
Mai sona mun ci ribar soyayya, domin magautan mu sun zama jin kunya. Ma'ana da ni da kai yau ba jayayya, shakurmin ka gona kai ne ƙwaya ɗaya. Kasan zuciyata na keɓe ta, kai na saka ciki na rufe ba na.
Yanzu tun da kake a wannan masana'anta ta Kannywood, ba wani producing da ka taɓa yi, ba wani fim da ka taɓa yi da kuɗinka?
Eh to, na yi fim ɗina ƙwarai da gaske. A sunan fim ɗin Tutiya. Na yi fim Tutiya. Sannan a fim ɗin ni ne jarumin fim ɗin, amma da jarumai da yawa, ni ne jarumin, ni ne directing ɗin fim ɗin.
Eh, a wanne jarumai ka sa a cikin wannan fim mai suna Tutiya?
Kai, akwai jarumai. Akwai Adamu Hassan Nagudu, akwai Rabiu Daushe, akwai TY Shaba, akwai Ayatullahi Tage, akwai, in zan iya tuna, akwai jaruman da yawa dai, amma irin an ɗan kwana biyu, ina ji it was shekara 2 kenan.
Yanzu misali, idan wani na son ganin bidiyon ka ko fim ɗinka, wanne feji ya kamata ya je ya kalli abubuwan da kake yi da kanka?
Eh to.